Allah zan taimaka.
Godiya nake, Allah saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara girma.
Amin, amin. Muktar, kayan makaranta kuwa?
Eh, na yi karatu, amma iya secondary school na tsaya. Na kuma daina saboda yanayin rayuwa.
Sakandare. To, Muktar, ina ne ƙauyen ku?
Wallahi ban sani ba. Amma na san dai dan asalin jihar Katsina ne.
Kana tare da iyayenka?
Gaskiya ban da kowa sai wadda ta riƙe ni.
Kai, kakka raina mun hankali. Daga sama ka faɗo. Ko ko kai ka yafi kanka da kanka?
Abba, iya gaskiyar na faɗa maka. Duk kuma maganar da yake faɗa maka babu ƙarya a cikinta.
To shi kenan. Na ji, na gode.
Na'am?
Muktar. Na ce ka tashi ka fita, ƙara ganin ƙafarka.
Ka yi haƙuri Abba, ba zan iya ma ƙarya ba. Shi sa na gaya maka wannan magana. Na barka lafiya.
Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yaye fushi a zuciyar Abbana. Ya kai Abbana, me damuwarka a wannan lokaci?
Sadiqa, ban taɓa ganin wawa mahaukaci kamar yaron nan Muktar ba.
Ya kai Abbana, ka bani labari mai ya faru.
Kai, Muktar. Ko ba don Sadiqa ba, kai ka san na girme ka. Bai kamata ka zo min da irin wannan wasan ba.
Abba, a cikin wannan magana da zo maka da ita, babu wasa a cikinta. Amma ina neman alfarma a wajenka, da za ka taimaka ka bani ɗan lokacin ka kaɗan. Da na maka bayani, a nan za ka tabbatar da cewa duk cikin magana ta babu ƙarya ce.
Halima, tunani na fa ya bani hanya ɗaya ce kawai ta rage da za mu bi mu kawar da wannan cikin. Saboda ya kai matakin da ba za mu iya zubar da shi ta hanyar jini ba. Saboda babu wani magani ko allura da za a sha domin kasancewa haka. Halima, hanya ɗaya ce kawai ta rage. Akwai wata allura da zan gabza miki. Za ki gajeriyar naƙuda, ki haife shi ba tare da samun wata matsala ba.
Likita, haihuwa? Naƙuda? To ai ni tsoron haihuwa nake yi.
Halima, ki kwantar da hankalinki. Ai ba irin hanyar da kika saba sani ba ce. Wata hanya ce mai sauƙi da za mu aiwatar da aikin.
To likita, kamar nawa kenan zan ba da?
A'a. Naira 20,000 kawai, babu yawa.
20,000 fa kace likita, a dai duba.
Halima, menene 20,000? Menene 20,000 a matsayin ki na 'yan duniya? Wannan aikin ba na yi miki ne sabida kina matsayin kwastoma. Amma ba na yin sa a 20,000.
Ba komai. Yanzu to yaushe zan zo a yi allura?
Halima, ai kin san ba ni da matsala. Ai lokaci yana wajen ki, in dai zan ji ƙanshin kuɗi naira 20,000. To yanzu za ki je ki kwanta in yi.
Miki aiki.
Muktar, tun lokacin da na tsinto ka, sai tsoron nama suka riske zuciyata. Hakan ya yi sanadiyar na ɗauki alwashin daina harkar da nake yi ta karuwanci. Nake kuma neman gafarar Ubangiji na. To ka ji amsar tambayanka da ka daɗe kana yi.
Yanzu Umma, ni dan shege ne kenan?
A gaskiya Muktar, ban sani ba. Domin ni kawai kukanka na ji. Ni dai abin da na sani kawai, wannan gurin matattara ce na sharri da ƙazanta.
Babu wata 5 wannan labarin ya same ni daga wadda ta riƙe ni ta bani shi. Tun daga wannan lokacin na shiga wani kunci da tsananin rayuwa. Sai na yanke shawara na bar garin, dama gidan da muke ba gidanmu ba ne, gidan haya ne. To ka yi takaitaccen labari na kenan.
Hakika Muktar, na tausaya maka. Na tausaya ma irin halin da ka taso. Na tausaya ma irin kuncin rayuwar da ka shiga. Na tausaya ma yadda ka tsinci kanka. Sai dai kash, ba zan iya baka auren yata ba.
Abba!
Ke! Sadiqa, don't daddy.
Na yi nadama. Ina ma Allah bai halicce ni. Na ma ya halicce ni daga jinsin dabbobi ko duwatsu. Yau kan na fi nadama. Ina ma Allah ya halicce ni ya sa abartar ko itaciya abin shukawa da dace ba.
Rabin zuciya. Ba na son ki fassara ni a matsayin azzalumin uba. Kamar yadda na sha jaddada miki a koda yaushe, a yau ma zan sake jaddada miki. Ɗaya daga cikin burina shine kullum in dinga kyautata miki, ina faranta miki. In kasance cewa uba wanda zai faranta miki, zai kyautata miki, ki fito kina alfahari. Ki manta, ke kaɗai ce yanzu rabin zuciya ta ya rage. Ba na son ki ɗauke ni a matsayin uba azzalumi. Muktar bai dace da rayuwarki ba. Muktar bai dace da ke ba. Kar fa ki manta ki ƴar dangi ce gaba da baya.
Idan na ɗauke ki na ba Muktar, kina ga na yi wa rayuwarki adalci, ko ko na yi wa mahaifiyarki adalci da ta danka amana a hannuna? Ba na son ki fasara ni ko ɗaya a matsayin azzalumi.
Abu, wallahi na yadda. Na aminta kai masoyina ne, kuma kai mai ƙaunar farin ciki na ne.
Allah ya ji kanki. Allah ya gafarta miki. Na so a ce kina raye. Yau ki ga ‘yata ce take sa in sa take bijira umarni na. To, mutuwa.
Siddiƙa, tun da kika zo baki ce mun komai ba, kuma kin ce akwai magana.
Ƙawata, wallahi ina cikin tashin hankali.
Subhanallah.
Muktar ne ya zo min da wata magana wacce na kasa fahimtarsa. Kuma har Abba na yi fushi da shi.
Ai daman na gaya maki, ke ce baki yarda ba.
Ɗayyaba kenan. Wannan maganar ya yi daban da maganar da kika sani. Amma ki bari, idan komai ya daidaita, zan sanar da ke. Ni bari in koma gida. Sai mun yi waya kafin gobe.
Wa alaikum salam. Ya gida?
Lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya lau wallahi, ya jin daɗi?
Kalau kalau, kwana biyu.
Wallahi sai godiya. Kwana biyu kuma na ga ba ki zo kin leƙo shagon mu da na ce ko lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ke, shigo cikin gida, na son ganin ki.
To, gani.
Duniya.
Masoyina, kai haƙuri don Allah. Abba na ne yake kira na. Bari in fito, kai haƙuri.
Ba komai, ina sauraron ki.
Abba, gani.
Sano na sha gaya miki cewa ba na son ga kafan wannan yaron a nan gidan. Sano na sha gaya miki cewa ba na son ga kafan wannan yaron a nan gidan. Shi ne za ki saka kafa ki take magana da na gaya miki ko? Wannan shine karo na farko da na fara ɗaga miki murya. Kar ki bari hannuna ya kai jikinki. Bara in je in same shi. Shikenan. Zan da amsa.
Barka da yamma.
Wai kai, wani irin naci ne da kai? Ban ce kan ƙara ganin ka a gidan nan ba. Eh? To bari in gaya ma. Duk sanda kuma ganin ka, wallahi ranka zai ɓaci. Wallahi daga yau idan na kuma ganin ka a gidan nan, duk abin da ya same ka kai ka ja. Kai.
Allah ya taimake ka.
Daga yau idan ka sake barin wannan shigo gidan, idan na gan shi a gidan nan, bacin nasa an ci mutuncin shi, kai ma za ka rasa aikin.
Alhaji, ai in taƙamar ƙashi ƙarhi, to wallahi kare ba shi da aikin yi. Kai, wallahi kama gabanka. Kama gabanka. Wallahi kama gabanka. Yancin amanar wanzamai. Kuna cin amanar wanzamai. Wallahi ka te ka rage wa gasura don Allah. Kama gabanka mallam. Wallahi kama gabanka ko in gwada ma dan sababi nake.
Kai ma fa kawo ka aka aiki gidan nan.
Eh. To sai ka hana ni abinci na? Wallahi sai dai in baje ka, kama gabanka. Ha? Kawai kuna cin amanar wanzamai, ku hana musu kuɗi. Ai ba ai da ma ku haka kuke, kuma haka za ku ƙare. Ha? Ka min shi a koren gidan ga? To wallahi da a kore ni gidan ga, wallahi gwanda in baje ka. In gwada maka ɗan sababi nake. Ha?
I was highly disappointed with you. Kin bani kunya. Gaya min me kika taɓa nema a gare ni ban miki ba. Gaya min abin da ya take nema hannun ubanta wanda ni na kasa ban miki ba. Gaya min rana ɗaya da na durƙusa na nemi alfarma a wajenki. Kin ban kunya. Na ci burin a ce mahaifiyarki tana raye. A yau ta gani da idonta yadda kike jayayya da ni. Yadda na fi so na ba ta rabin raina. Ita ce take so ta saka mun da wannan. Look, daga yau kan ƙara ganin hoton wani ƙaton zindiki a gidana, bare ya tako ƙafafuwan shi ya zo min gida, shege mara uba, mara asali. Zan mummunan saba miki, ke ma zan saba miki, ba shi ba. Nonsense.
Alhaji, bisa dukkan alamu kana cikin damuwa. Me yake damunka?
Wallahi wato Hajjaji ne kawai, ba na jin daɗin jikina ko kaɗan.
Asha, Allah ya sauwaƙe. Amma Alhaji, ka waiwaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai kawar ma da duk wani abin da yake damunka.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Shi yasa a jiddomin nake godiya ga Ubangiji, ina alfahari da ke. Ya bani matar da take kula da ni, take kula da dukkan al'amurana, kuma take bani shawara.
A'a, Alhaji, ka tuna fa hakkina ne fa. Tuna fa ni matarka ce. Duk wani abu da yake damunka hakkina ne. Ga na kawar ma da abin da yake damunka.
Gaskiya.
Domin damuwarka ai damuwa ta ce.
Gaskiya ne.
To sakira.
Ba komai, ya wuce.
Ran kama abu mai ɗan sanyi ka sanyaya zuciyarka. Ni ba na son.
Ya haƙuri. Ta zama dole ne, amma ba jima zan ba. Ba ni awa 2 kawai, idan na gama mitin da bakin nan zan dawo.
Allah kiyaye hanya. Allah ba da sa'a.
Ka yi kuskure. Ka yi kuskuren ajiye suna saɓanin hakikanin muhallinsa. Abba, da ka san abin da na sani, da ka bi abin da nake bi. Abba, kai haƙuri. Wallahi ba laifina ba, don Allah kar ka tsane ni.
Haba Sadiqa, ya za in tsane ki? Wannan wace irin kalma kike furta min? Ya za a ce kina rabin raina, kina rabin zuciyata, in tsane ki? Wannan wace irin magana?
Abba na, ni ba 'yarka ba ce.
Wannan wani irin shashanci ne? Me kike so ki gaya min? Oh, hakika yaron nan ya fara tasiri. Asirin shi ya fara tasiri a gare ki, har yana so ya haukatan min da ya. To wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kansa.
Abba, kar fushi ya kai ka ga aikin nadama. Da za ka daure ka saurare ni, da na haska maka abin da ya ɓuya daga idonka. Za ka iya tuna lokacin da ka sanar da ni saƙon mahaifiyata, wanda ka min izini da in shiga ɗaki in je in ɗauko a cikin durowa. Lokacin da na shiga ɗakin domin ɗaukan wannan saƙon, zuciyana na cike da farin ciki.
Cin Allah da gafararsa su tabbata a gare mu baki ɗaya. Na fara da wannan saƙo ne ba mamaki a daidai lokacin da kake karanta wannan saƙo, to ina tare da mala'iku domin amsa tambayoyi akan abin da na aikata. Saboda tuni jikina ya bani cewa wannan jinya da nake ba mai tashi ba ce. Ina mai matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani iko domin isar da wannan saƙo zuwa gare ka, ya kai wannan mijin nawa. A dalilin rubuta wannan saƙo zuwa gare ka shine domin neman gafararka akan irin wata cin amana da na yi maka, wacce ina da tabbacin matuƙar baka yafe min ba har haɗuwa da Allah a kanta, to ba na jin samun rahama da jin ƙan Ubangijina. Mijina, ka sani kafin mu yi aure da kai, akwai wanda nake so kuma na yi alƙawarin aure da shi. Na yi haƙuri zan aure ka ne akan dole, ba don ina ƙaunar ka ba, sai don kai ne wanda mahaifina suka aminta da shi. Haka na ci gaba da zama cikin ƙunci da raɗaɗin zuci, don a nawa ganin iyayena sun tauye haƙƙina tunda sun hana ni wanda nake so. Ranar ɗaurin aurena da kai rana ce wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwata. Rana ce wacce na kira da suna baƙar rana, saboda wannan ranar ce baƙin al'amari ya faru. Na fakaici idon mutanen biki, na tafi gurin tsohon masoyina nufin mu yi ban kwana. To a wannan lokaci wutar shaiɗan ta rura cikin zukatanmu, bai gushe ba yana ta ingiza har sai da ya yi galaba a kanmu, ya sa muka aikata alfasha. Na yi nadama da baƙin ciki su ne suka riski rayuwata bayan faruwar wannan al'amari har ya zuwa lokacin da aka kawo ni gidanka a matsayin amaryarka. Na yi kuka, na yi baƙin ciki. Wannan lokaci shi ya sa na ƙi yadda ka kusance ni a matsayin matarka. To ashe baƙin ciki da nadama suna tafe. Ranar da na cika wata 3 a gidanka, ba tare da wani abu ya shiga tsakanina da kai ba. Kawai sai aka wayi gari ban ga al'adata ba. Hakan shi ya tabbatar min da ina da ciki amma ba naka ba. Dole ta sa na haƙura, na sake jikina da kai ko da asirina ya rufu. Lokaci zuwa lokaci har Allah ya sa na haihu Sadiqa a matsayin 'yarka ta zahiri.
Mami, kin cuce ni. Kin cuce ni.
Tun daga wannan lokacin na tsinci kaina cikin ƙunci da damuwa. Hakan ya sa duk sanda na ga ka hana idonka bacci kana begen wannan matar, sai ƙunci da takaici su kama ni.
Sai in inda ka san irin ha'inci da cin amanar da ta ma. To na tabbata ba za ka iya ba ta ko da saƙon ɗaya ba don tunaninta.
Hakika ina cikin ɓacin rai. Ina cikin mummunan ɓacin rai. Bisa ta zalunce ni. Ta ci amana ta. Amma yanzu ina cikin farin ciki da kika bayyana min gaskiya. Baki ɓoye a zuciyarki ba. Na gode. Ina son binne wannan abun daga nan. Babu wanda zai ci. Sannan don Allah, ina son mai amfani da wannan damar. Mu nema mata gafara kun Ubangiji. Wallahi na yafe mata duniya ta lahira.
Har ga Allah, na yi niyyar babu wani mahalukin da zai ji wannan magana. Amma daga baya sai na yi tunani, wannan saƙo naka ne, shi yasa na faɗa ma. Duk kukan da kaga idanuwa na suke da kuma damuwar da nake, ba ina yin su ba ne domin hana ni auren Muktar da kake ƙoƙari ka yi ba. A'a, ina yin sa ne domin ƙaunarka da tausayinka akan irin ha'inci da cin amana da wannan mahaifiyata ta yi a gare ni. Tun daga wannan lokacin na samu kaina cikin kunci da damuwa. Abba na, don Allah kar ka tsane ni.
Ba zan taɓa tsane ki ba a duniya. Ke rabin zuciyata ce. Kar ki sake furta min wannan kalmar.
Na gode Abba. Na gode Abba. Yadda ka rufa min asiri, Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira. Allah ya saka ma da mafificin sakamako.
Babu wata alfarma za ki kasa nema a waje na ban miki ba. Ki faɗi ko mece ce, a shirye nake zan miki.
Abba na, kamar yadda ka mai da ni cikakka mai cikakken gata 'yar gida, ina so da ka taimaka ka mayar da Muktar domin mu zama a kan hanya ɗaya.
Babu komai, babu komai. Na amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, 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 Nafisa.
Assalamu alaikum.
Kai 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 tsaya. Koma. An ce maka ka koma dawowa gidan ga mi kawo ka.
Dan Allah ka haƙuri.
To kila dai ƙarin kwana.
Magana za mu yi kai ta fahimta.
Ni?
Saddiqa nake so ka kira mu.
Iya? Ni? Kai, mallam, wai hankalinka guda ko? Ko dai kana ɗan ɗibe-ɗiben ganin yaran zamani? Allah ya taimake ka. Ba kai ka ce kai in koma bari shi dawo gidan gaba?
Me kake nema?
Abba, dama na zo ne ka yi haƙuri. Ina so ne wa Saddiqa ban kwana ne akan zan koma garin.
Ina za ka koma?
A kawai zan koma ne zama can. Saboda babu abin da nake fuskanta a nan garin illa kunci da bakin ciki.
In ka je can aikin me za ka yi? Kuma wa ka sani a can?
Allah ya kiyaye ni ka aiki na nake. Ka aiki na nake ne. Ko ka ga lahina ka ga lahin banza. Dan ni suna na Kaura na Madina ka haikan bugari. Ha? Ina rana da kai na rana.
Ina so in nemi afuwa a gare ka bisa abubuwan da na maka. Ban san me Ubangiji yake nufi ba har ya turo ka nan gidan. Don Allah ka yi haƙuri.
Ai babu komai Abba. Duk maganar da ka ji kuma ka ganta, ai daga bakina ta fito. Don haka ni ba riƙe ka da komai a rayuwa ba. Na riƙe ka ne a matsayin mahaifi. Sai da in ce Allah saka da alkhairi.
Na gode. Magana ta biyu shine na baka auren Sadiqa, kuma ni zan zama waliyinka da waliyinta. Sannan duk abin da kuke so na aure ku kawo shi a rubuce za a yi. Ke kuma ki bi mijinki sau da ƙafa. Yi na yi, bari na bari. Wannan ne yake sa Hausa suke cewa mace ta mallake mijinta. Sannan mijinki za ki bi ki shiga aljanna, ba ni ba. Sannan ina so in sake tunasar da ke, kujerar da mijinki yake zama kuskure ne ki ɗauko wata ƙawarki ko wace ce ta zauna a kai. Kwanan da yake cin abinci ko kofin da yake shan ruwa ki ba wa ƙawarki ko ni ne ki ɗauko ki ba ni, kuskure. Ki ji ko? Sai kuma ga amana na. Tambayoyin da Allah zai mun ya ɗauke shi a kaina ya ɗora maka. Yadda ka tarbiyyantar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta ilimi da sauransu. Allah ya muku albarka.
Amin amin. Godiya nake Abba, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
A ba komai, ba komai. To ke kuma me na kuka?